Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne game da settings na computer. So insha Allah a yau bidiyon mu zamu tattauna game da programs. A bidiyon da ya gabata mun tattauna game da hardware and sounds. Idan ba kalla wannan bidiyon ba, za ku iya danna wannan card ɗin wanda zai ɓullo a hannun dama a sama, za ku iya danna shi domin ku. To don haka sai ku biyo mu. Na'am. Kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, muna control panel ne inda muka ce za mu dinga yin bayani game da saite-saiten kwamfutan ka. Insha Allah a yau za mu duba muga menene programs, menene a cikin programs. To idan baka san yadda zaka zo nan ba, zaka iya zuwa kai tsaye ka danna start button a nan. Bayan ka danna start button, sai kai searching control panel, sai ka rubuta shi kamar yadda kuke gani a nan. Da ka danna control, kafin ka danna panel ɗin ma za ku ga ya fito muku a nan. So sai ku danna. Bayan kun danna, zai kawo ku inda kuke gani yanzu a screen ɗinku. To sai ku zo kan programs. To kafin mu shiga mu ga meye programs, zan so ka san cewa menene programs a zahirance. In mun ce programs, programs waƴansu umarni ne, ko mu ce waƴansu umarni ne computer programmer yake rubuta domin bayar da domin a yi, ina nufin domin wani abu, a yi wani aiki kenan a kwamfuta. To waƴansu umarni ne ake ba kwamfuta domin ta aiwatar da wani abu da ake so ta aiwatar. To ake cewa da programs. To programs sun kasu kashi biyu. Akwai abin da ake cewa system software da application software. To ba za mu tattauna game da wannan ba, za mu zo mu yi video sukutun guda insha Allah wanda ya shafi softwares in general. Idan ba kalla bidiyon ba, akwai bidiyon da muka yi wanda ya shafi system software and application software. To za ku iya zuwa ku neme shi a ƙarƙashin channel ɗinmu. Insha Allah sai ku biyo mu. Za ku iya danna sau ɗaya ko sau biyu, da kun danna zai buɗe muku. To bayan kun shiga programs, abu na farko da kuka gani shine programs and features. To a nan za ku shige shi. Idan kuka shige shi, za ku ga duk wani application da yake kan kwamfutan ku ya fito. Kamar yadda kuka gani, duk wannan applications ɗin ne da na sa daga baya. To su ne a nan. To a nan kana so ka cire wani application da kai installing a kwamfutan ka, za ka zo ka danna a kan shi. Misali Google Chrome ina so in cire, sai ka danna right click. Bayan ka yi right click, sai ka zo ka danna uninstall. So da ka danna uninstall, zai tambaye kana so ka cire shi ne? Eh, sai ka danna yes. Zai cire gabaki ɗaya kwamfuta. Gabaki ɗaya zai uninstalling kanshi a ciki. Za kuma ka gani. Wannan shine game da programs, ko in ce programs and features. Wajen cire programs, wajen cire wani application da kuka ɗora kenan. Abu na gaba shine view install update. Kamar yadda kuke gani, akwai abin da ake kira update. Kowane application ana dubawa a ga to menene matsalan wannan application ɗin. Yana da wata matsala, ana upgrading ɗin shi. Ma'ana in baka so a yi hacking ɗinka ko kuma a yi saurin gano meye matsalan ta yadda za a bi a yi hacking ɗinka, yana da kyau ka dinga updating applications ɗinka. Haka zalika ita kanta operating system da kake amfani, yana da kyau time to time kana updating ɗinta lokaci bayan lokaci. Kamar yadda kuka gani nan, update ne na operating system ɗina wanda nake yi time to time, kamar yadda kuke gani, wanda ya shafi Microsoft Windows. Ina amfani da Windows 10 ne, ina upgrading ɗin shi lokaci zuwa lokaci. Kamar yadda kuke gani, na yi upgrading last wanda kuke gani shine December 17 ga watan Disamba shekara ta dubu. Kuma yana da kyau ku dinga upgrading ɗin kwamfuta ɗinku lokaci bayan lokaci. Abu na gaba da mu duba shine turn Windows features on or off. Wannan bai ma kamata ka danna shi ba, amma za mu shiga mu ga me zai nuna mana. To kamar yadda kuke gani, in kai ba admin ba ne, na administrator a kwamfutan ne zai sa ka danna password, amma in kai admin ne za ka iya shiga kai tsaye.
Ni user ne a wannan computer. Shi ma za mu zo a bidiyon mu na gaban Allah ya mu duba mu ga menene user account. To a nan ba na cewa ba zan so ku danna ko wani abu a nan ba, ku taɓa ko wani abu da kuka gani a nan. Za ku iya barin shi a nan, ku danna OK kawai. So na dai nuna mana ne domin mu ga me a ciki. To wannan shine game da programs. Abu na gaba shine default program, ma'ana abubuwan da kake so su dinga playing by default kenan. Misali, yanzu browsing nake so in, akwai abin da ake cewa Internet Explorer a computer. Internet Explorer browser ne wanda yake zuwa da computer, misali Windows operating system, shi yana zuwa da shi Internet Explorer. Akwai kuma browsers wanda suka shafi Firefox, suka shafi Google Chrome, suka shafi Safari da sauransu. To wayannan programs ɗin za ku ga duk za a iya amfani da su domin yin browsing. Akwai irin su Opera Mini, duk za ku iya amfani da su domin browsing. To amma a nan default programs yana nufin a fannin browsing wani application kuke so ku dinga amfani da shi a koda yaushe wajen yin browsing. To a nan ne default programs ya shigo. Haka zalika, in kana da bidiyoyi a kwamfutanka, wani program kake so, wani application kake so ka dinga amfani da shi domin buɗe bidiyon ka ko da yaushe in ka danna kan bidiyo, ka danna open video, wani application kake so ka amfani da shi? Kana so ka amfani da VLC player ne? Kana so ka amfani da Mix Explorer ne? Kana so ka amfani da Port Player ne? Kana so ka amfani da Windows Media Player ne? Kana so ka amfani da koma wani irin player ne? To a nan default program shine zaka zaɓa by default wanne ne kake so ka yi amfani da shi a wannan lokacin da ka danna wannan bidiyon ko da yaushe. Shi ake kira da default program. Haka zalika music, in fannin audio ne, wani irin player kake so ka yi amfani da ita wajen buɗewa? Kana so ka yi amfani da Windows Media Player ne? A'a, kana so ka yi amfani da VLC player ne? A'a, kana so ka yi amfani da Groove player ne? Ko ma wace player dai kake so ka yi amfani da ita a kowane lokaci da ka danna wannan music icon ɗin, ko kuma mu ce music ɗin da yake cikin system ɗinka. Shi ake kira da default program, ma'ana ka zaɓa player da kake so ka yi amfani da shi a koda yaushe. In fannin waƙa ne, ga player da kake so ta ma playing. In fannin video ne, ga player da kake so ta ma playing duk lokacin da ka danna bidiyon ko kuma kowane irin bidiyo. In fannin ko ma menene dai, a nan dai za ku zaɓa game da programs. Bayan kun shiga, za ku ga set your default programs, za ku zaɓa. Misali, kamar yadda kuke gani, zai buɗe mana fannin email, choose default apps. Fannin email, wani email, wani application nake son amfani da shi domin in saita wajen email ɗina? Wannan shine kamar da kuka gani, mail yana zuwa da computer ne kamar yadda, amma zan iya canza wani application nake so. Ina son Google Chrome ne, ko Microsoft Edge ne, ko ina so ma in duba wani application Microsoft Store. To anan za ku zaɓa. Maps, wani irin application nake so in buɗe? Kamar yadda kuka gani, Maps guda ɗaya ne kuma aka yi recommending domin Windows users su yi amfani da shi. Abu na gaba shine music player. Wani irin player nake so in amfani da ita? Kamar yadda na yi bayani a baya, zan iya zaɓa ko VLC ko kuma Windows Media Player. A koyaushe in na danna kan music, wani player nake so ta buɗe min da shi? A nan za ku zaɓa. In VLC ne, ko da yaushe in na danna kan audio ɗina, VLC player zai fara playing. Windows Media ne ma nake so, za ku iya zaɓen wanda kuke so a nan. Haka zalika, idan kuna da wasu playoyi daban, nan ma za ku iya zaɓen su. Wannan shine game da default apps wanda ya shafi player. Abu na gaba shine photo viewer. Hotunanka, a duk lokacin da kai danna kan hoto, wani application kake so ka amfani da shi? Za ka iya zaɓa. Maybe in kana da wani applications daban, kamar yadda kuke gani, ina da Photos, ina da Paint, ina da Paint 3D, ina da Snip and Sketch. Zan iya zaɓen kowanne duk lokacin da na danna kan hoto da wannan abun nake so ya buɗe. Haka zalika video player. Video player, wani player kake so ka amfani da shi? Nan shi ma za ku zaɓa. Za ku iya zaɓen VLC, za ku iya zaɓen GOM Player, za ku iya zaɓen koma wani player kuke da shi. Lokacin da kuka danna kan video zai buɗe muku. Haka zalika browsers, kamar yadda na yi bayani, za ku iya zaɓen Internet Explorer, gashi a nan. Za ku iya zaɓen Chrome, Firefox ne ma, duk za ku gansu a nan. In kuna da su, za ku danna domin ya buɗe. Idan kuma kuna so ku yi resetting ne gabaki ɗaya, zai yi resetting. Wannan kenan game da default apps.
Set your default programs. Mun tattauna game da autoplay ɗin a bidiyon mu na baya. To wannan shi ma ba wani abu mai mahimmanci ba ne, so ku taɓa wani abu. Da wannan ne insha Allahu za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗinmu mai albarka, muna roƙonka na mana subscribe button. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna so ka yi liking video ɗin nan, ka yi sharing ɗin shi abokananka domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da kake gani ya kamata ka sanar da mu, za ku iya rubuta mana a comment section ko kuma ku tuntuɓe mu a social networks ɗinmu, za mu bar link a cikin description. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum. Peace.